بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka na Ramadaniyat, wato wanda muka yi wa take da guzurin Ramadan, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan darasi namu, darasi na shida, za mu ɗora daga inda muka tsaya akan batu, wato maudu'i na ta yaya za mu fuskanci Ramadan, wanda mun kawo maganganun malamai da suka tattara abubuwan da ake so mutum ya fuskanci Ramadan, ya tarbi Ramadan da su, wanda suka hada da neman gafara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala daga dukkanin zunubai, ma'ana mutum ya ciru daga dukkanin wani zunubi da ya kasance yana aikata kafin Ramadan, wanda mun kawo sharuɗan tuba zuwa ga Allah idan ya kasance zunubin tsakanin bawa ne da ubangijinsa, wanda mun kawo su guda uku. Idan kuma ya ta'allaka ne tsakanin bawa da ɗan uwansa, to akwai ƙari akan ya je ya warware wannan abu da yake tsakanin shi da shi. Idan dukiya ce, ya mayar masa; idan cin naman sai, ya nemi yafiyarsa da makamantansu. Yadda muka ce, abu na biyu bayan tuba zuwa ga Allah shine mutum ya gyara alakarsa da iyayensa. Idan yana da matsala da su, ya gyara alakarsa da su. Idan kuma lafiya lau, to ya ƙara ninkawa ninkin ba ninkin akan kyautata musu, domin saba wa iyaye yana daga cikin abubuwan da suke kai mutum wuta. To kyautata musu kuma da yin biyayya a gare su yana daga cikin abin da yake kai mutum aljanna, sai mutum ya shiga Ramadan yana cikin yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku shine mutum ya warware dukkanin wata husuma da gaba da rashin jituwa tsakaninsa da ɗan uwansa, sawa'un ɗan uwa ne na jini ko maƙoci ne ko wani ɗan uwa ne na gurin kasuwa ko na makaranta da makamantansu. Duk abin da kasancewa akwai a tsakaninka da shi, ka warware shi. Babu kyau gaba, musulunci bai yarda ɗan uwa musulmi ya ƙauracewa ɗan uwansa sama da kwana 3 ba, wanda zaka ga sun haɗu, wannan yana kaucewa, yana kautar da kai ga wannan, wannan yana kautar da kai ga wannan, amma mafi alheri shine wanda ya fara da sallama. Kuma ya tabbata a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda yake cikin Sahihu Muslim cewa ana bujiro da ayyukan bayi duk ranar Alhamis da Litinin, wanda sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wanda ya ga dama a ciki, banda mutumin da ya kasance a tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba. Waɗannan za a ce ku dakata, a jira su har sai sun shirya. Kina ashe babu hikima ka bari akwai wani rashin jituwa da rashin zaman lafiya tsakaninka da ɗan uwanka ka shiga Ramadana, wanda a duk Alhamis da Juma'a ma ana cewa a dakata sai kun shirya, ballantana Ramadana, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yanta bayinsa daga wuta. Sai abu na huɗu shine kafin ka shiga Ramadan, daga cikin abin da zaka fuskanci Ramadan, ka tarbi wannan wata mai albarka, shine ka koyi hukunce-hukunce na azumi, domin ka bauta Allah Tabaraka wa ta'ala da ilimi da basira, wanda daman dukkanin wata ibada ba ta zama ibada ingantacciya karɓaɓɓiya sai ta cika sharuɗa guda biyu. Na farko, ya kasance akwai ikhlasi a gurin a cikinta, ka yi wannan aiki ne saboda neman yarda Allah shi shi kaɗai, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Da haka sai mutum ya sanya ikhlasi, yayi saboda Allah. Abu na biyu shine wannan ibadar ta dace da koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ya zama wajibi daga cikin abin da za mu fuskanci wannan wata shine mu koyi hukunce-hukuncen azumi. Menene azumin, menene hukuncinsa, menene hikima a cikinsa, menene ladubansa, me sunnoninsa, me abubuwan da suke bata shi, menene ba a so a cikin azumi, saboda azumin ya zama lafiyayye. Mun ji a baya irin falaloli da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bonanza su ga bayansa waɗanda suke aikata shi azumi baki ɗaya. Sannan bayan wayannan, yana da kyau bawa ya dinga roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai shi Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, saboda salafuna salih ridwanullahi alaihim sun kasance suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu Ramadana da ya gabata har bayan ya wuce da wata 6, wanda kafin wani Ramadanan ya zo kuma da wata 6, suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai su, saboda su Baje koli na ibadu da kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, su yi ciyarwa, su yi tilawa, su yi abubuwa, saboda Ramadana daman sai wanda ya gani. Duk wanda bai more Ramadana ba, to lallai yayi asara mai girma matuƙa. Sannan da zara an ce yau an ga wata, to akwai addu'a da kuma mutum zai yi ta ganin wata. Waɗannan shine abubuwan da mutum zai yi wa kansa sabis kafin ya fara tunanin kuma me zai ci, me zai sha, ko wani abu da wani shirye-shirye na Ramadan. Waɗannan su ne abubuwan da za ka shirya na Ramadana, ka shiga ka fara Ramadana, wannan ibada mai girma, kana Tehran naqiyan ani dhunubi wal ma'asi. Barakallahu.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.